نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan santa ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke kan titin Ote a garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Litinin 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau 2 ga watan 3 miladiya ta 2026, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba muna tafsirin Suratul Baqara, sura ta 2, a daidai kan aya ta 2, a daidai faɗin Allah subhanahu wata'ala hudan lil muttaqin, wanda muke bayani game da masu tsoron Allah da kuma matsayi da suke da shi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Duk yadda bawa ya tsinci kansa a cikin yanayin ƙunci na rayuwa, yadda bawa ya tsinci kansa a cikin yanayin ƙunci na rayuwa, ko rashin lafiya, ko talauci, ko wata damuwa, idan ya kyautata, ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya yi haƙuri, to Allah subhanahu wata'ala zai ba shi mafita, zai yaye mai wannan damuwar, zai kuma yaye mai wannan ƙuncin, kuma zai ba shi lafiya, kuma Allah zai biya mai bukatu, da ikon Allah zai zanto ma kamar bai taɓa yin wannan damuwar ko lalurar ba. Haka idan mutum ya tsinci kansa cikin jarabawa a rayuwa, jarabawa ba ta da daɗi ta kowane ɓangare, sai dai idan ta zo bawa kawai ya yi haƙuri a haka, amma dai babu daɗi saboda yanayin yadda bawa yake tsintar kansa a cikin yanayin jarabawa ya danganta da jarabawa da ya tsinci kansa da kuma yanayin da ya samu kansa a ciki, kuma da yadda ta zo mashi, ta inda ta ɓullo mai da yanayin. To amma ƙarshe idan ya yi haƙuri kuma ya ji tsoron Allah, to sai Allah ya ɗaukaka shi, kuma sanadiyar wannan jarabawa sai ya samu ɗaukaka fintinkau. Idan wasu mutane ne suka shirya mai wannan, sai ya zo ya yi nasara a kansu, kuma sai ya fi su ɗaukaka, kuma sai ya fi su matsayi, kuma sai an so shi da ƙaunarsa sama da su. Ya Allah, Allah ya ba shi mulki, ya ba shi shugabanci da jagoranci, saboda wannan tsoron Allah da ya ji da haƙurin da ya yi. Idan mutum ya yi haƙuri a cikin jarabawa, to ƙarshe nasarar da zai samu a rayuwarsa ba ƙarama ba ce ba. Kuma a mafi yawan lokaci wanda ya haƙuri kuma ya ji tsoron Allah, sakamakon da yake samu na wannan tsoron Allah sakamako ne mai girman gaske, kuma sakamako ne babba wanda yake samu a nan duniya, kuma kaga ya wuce da ikon Allah har a lahira ya same shi. Kai, koma can, koma can ka zauna, ka ƙara tashi. To saboda haka duk Lokacin da mutum ya ji tsoron Allah akan abu, to shikenan da ikon Allah. Amma haƙurin da tsoron Allah, to wannan shine babban yanayin da muke roƙon Allah ya sanya mu cikin bayansa masu tsoronsa a fili da ɓoye, ko masu haƙuri da juriya.
Amin. Amin.
Mun gani akan Annabi Yusuf alaihi salam, ‘yan uwansa sun shirya mashi makirci, sun shirya mashi rashin ƙauna da makirci da tsana, da rayuwarsa ta kai kamar ka ce yana neman ya rasa rayuwarsa. Amma a ƙarshe da ya yi haƙuri, Allah ce yi mun zaunar da shi, mun ba shi gurin zama, kuma yana tasarrufi a wannan guri da mulki da wadata da dukiya da kuɗi yadda ya so. Sai mai abin ya ce muna samar da rahama mu ga wanda muka so. Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Muje, muje, muje.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Yaya? Kazo, Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf, haka nan muka zaunar da Annabi Yusuf, muka bashi mulki a garin Misra. Ga mulki na sarauta, ga dukiya, ga matsayi. Ya tabawwa'u minha haisu yasha, bi ma'ana ya tasarrafu, yana jujjuyawa da mulki da kuɗi da sarauta da matsayi yadda ya ga dama. Allah ya ce nusibu bi rahmatina man nasha'u, muna samar da Rahman mu ga wanda muka so. Amma kuma ku sani, ba iya Annabi Yusuf ba, har yau har gobe, la nudhi'u ajral muhsinina, duk mai kyautatawa ba ma tozartar da ladansa. Ko kai a yanzu idan ka ji tsoron Allah kai kyautata, to ba ma tozarta ladan ka zaka samu. Shi yasa ya ce wal ajrul akhiratu khair, ladan da zaka samu ma a lahira shi yafi. Wato duk mulkin da zaka samu da kuɗi da matsayi bayan ka ji tsoron Allah a nan duniya, to wala ajrul akhiratu khair lil ladina amanu wa kanu yattaqun, shine yafi alheri ga wanda suka yi imani kuma suka kasance masu tsoron Allah. A nan ma Allah subhanahu wataala ya yi bayanin masu tsoron Allah. Annabi Yusuf ashe duk wannan gwagwarmaya gaba ɗaya, abinda Allah ya kai shi na wannan matsayin ya same shi ne kan abubuwan nan guda biyu, haƙuri da kuma tsoron Allah. Don haka duk mulkin da ya samu, da yadda aka ya zama prime minister a Misra, da matsayin da ya samu, ya same su ne saboda tsoron Allah. Tsoron Allah nan mun baro shi a baya. Annabi Yusuf yana da kyau kuma yana da amana. Matar shugaban ƙasa ta ruɗu da Annabi Yusuf, ta neme shi akan ya take ta, yaki. Ya faɗa abu guda biyu. Na farko ya ce, ke matar aure ce, matar kuma ubangidana, ubangidana kuma ya kyautata mini, ya bani masauki mai kyau, ya za a ci amanarsa? Bai kamata in ci amanarsa ba, mai butulci ba. Na biyu kuma ya ce Allah baya ba da nasara ga waɗanda suke azzalumai, wanda suke butulcewa. Tsoron Allah da ya ji da kiyaye amana ubangidansa shine Allah ya ɗaukaka shi ya kawo shi wannan matsayin. Amma ka gane wannan tsoron Allah in bai fito ma a can fili ba, shi yasa sai Allah ya fito da shi a nan gurin. Kuma bayan Allah subhanahu wataala ya fito da shi, sai ya ga bari ya gaya ma wani abu. Wannan mulkin da Annabi Yusuf yake shi kai gani kai a nan duniya, ƙila shi za ka yi kwaɗayi, ƙila shi za ka so. To sai Allah ya ce wannan ai ɗan kaɗan ne, wala ajrul akhirati khair, ladan da za a baka na lahira shi ya fi alheri, lilladina taqaw, lilladina amanu wa kanu yattaqun, ga wanda suka yi imani kuma suka kasance suna jin tsoron Allah.
Shi ma Annabi Yusuf ɗin da kansa ya yi ikirarin ba shi ba, ko kai ko ku ko mu ko su, har yau Allah yana yi. In dai ka ji tsoron Allah kai haƙuri, to garanti sai Allah ya ɗaukaka darajarka. Lokacin da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka je fada a gaban sarki, Prime Minister, suna cikin mamaki, sai suke cewa, wai tsaya, da gaske kai ɗin Yusuf ɗan uwanmu ne? Me ya ce?
قال أنا يوسف وهذا أخي.
Yaya?
قد من الله علينا.
Yadda sha'anin yake.
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Qalu, lokacin da ya ce, za ku iya tuna wani Yusuf yana yaro, kun tafi da shi kun sa shi a rijiya, wannan ya dokai, wannan ya mangare, wannan kun ce babanku ya fi son shi. Sai jikinsu ya ba su ɗaya ma, ko dai kai ne? Qalu, sai suka ce, a'innaka la'anta Yusufu, au a'innaka la'anta Yusufu, hala kai ne Yusuf ɗan uwanmu? Qala ana Yusufu, ya ce ni ne Yusuf ɗin nan wanda kuka yi min abin da kuka yi min, gashi yanzu kun zo gabana, na zama ga sarauta ga mulki, ko kuma gashi har tun yadda kuke jiya gashi dai. Kad wa haza aiki, ga dan kwana Bunyamin wanda kuka zo kuka shirya mai kitimirmana, ga ni gashi ɗakin mu ɗaya gashi. Kad manna Allahu alaina, tabbas Allah ya mana baiwa sakamakon me? Innahu, yadda sha'anin yake, innahu, yadda al'amarin yake, dalilin samun wannan darajar, man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir, yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya tuzartar da ladan mai kyautatawa. To in dai ka ji tsoron Allah kai haƙuri, to shikenan. To saboda haka mu kuma mun ji tsoron Allah kuma mun yi haƙuri, ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. To a nan Allah ya gwada cewa in dai ka yi haƙuri ka ji tsoron Allah, to shikenan. To amma juriyar haƙurin shine abu mai wahala, sai dai wanda Allah subhanahu wata'ala ya so. Kuma kamar yadda na faɗa, tunda Allah ya ce wala nudhi'u ajral muhsinin, al muhsinin nan har yau akwai su. Duk wanda zai ji tsoron Allah a komi, ji tsoron Allah tsakaninka da iyalinka da matarka, amana ce a gare ka. ‘Ya'yanka ka ji tsoron Allah, mu'amalarka ta kasuwa ka ji tsoron Allah, ibadarka ka ji tsoron Allah, tsakaninka da Allah ka ji tsoron Allah, shikenan. Wa yasbir, ka yi haƙuri. In dai kai wannan, to Allah baya tozartar da ladan masu kyautatawa. Don haka babban al'amari ne, babban sha'ani mutum ya zanto ya tsinci kansa cikin masu tsoron Allah ko masu haƙuri da juriya. Mu je suratul Ra'ad. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin kafirai ga azabar da za su samu, suna cikin taɓewa da azaba mai raɗaɗi, to ya ba da sifar yadda aljanna take daidai wani kan rubu. Allah ya faɗo yanayin wata aljanna da sifar aljanna da kuma yadda 'yan aljanna da kuma me yasa suka samu aljanna.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها.
Ƙwarai kuwa. Yaya?
تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Allah ya ce masalul jannatin lati wu'idal muttaqun. Kun ga yanayin sifar aljannan nan wadda muka yi tattalinta ga masu tsoron Allah. Kaga aljanna ba za ka shige ta ba sai kana tsoron Allah. Shi yasa muka ce da ku tsoron Allah ya tattaro komai. Sifarta ita aljanna wacce wadda muka yi tattalinta da waɗanda suke jin tsoron Allah, ƙoramu suna gudana ta ƙasanta, ƙoramu na ruwa, ga kwalliya, ga decoration, iya decoration da aka yi, aka tsara aljanna da baka taɓa ganin gini mai ban ƙaye da sha'awa mai kyau irin wannan ba.
Ukuluha da'imun, abincinta dawwamamme ne. Ba kana cikin ci miya za ta ƙare a ƙaro ba, ko abincin ya ƙare. Ukuluha da'imun, ‘'ya'yan itatuwan suna nan, ba lokacin bazara ko sanyi ko damuna, ko yaushe. Ukuluha, ‘'ya'yan itatuwan, ukuluha, abincinta, da'imun, wa dhilluha, haka inuwarta. Yanzu wanda yake ƙofar farko ta can baya cikin inuwa, rana ta zake mishi. To nan wa dhilluha, inuwarta haka take, rana ba ta hudowa ballantana ta rufe. Da haka akwai inuwa dawwamamma, kuma akwai sanyi mai daɗi wanda ba cutarwa. Tilka ayil mazkur, kaga waccan aljannar, kaga wancan misali, kaga wancan bayanin, uqbal ladina taqaw, shine sakamako kyakkyawa na waɗanda suka ji tsoron Allah. Kaga sai da Allah ya ƙara maimaitawa. Me yasa suka samu? Saboda sun ji tsoro. Wa uqbal kafirin an-nar, azzalimai kafirai kuma makomarsu ita ce wuta. A azan lawa ajara. Ashe aljanna ba yadda za a yi mutum ya shige ta sai mai tsoron Allah. In mutum kuma ba kai ne za ka yi wa kanka jarabawa ka ce ni mai tsoron Allah ba ne, ba kuma mutane ba ne. Dan wani lokacin mutane ba san waye mai tsoron Allah ba. Su mutane suna hukunci ne da san zuciyarsu wanda ya bayyana gare su. Shi kuma tsoron Allah a zuci ke, ba fili ke ba. Ta iya ka tashi wani daga aiki, amma kuma ya fi ka matsayi a gurin Allah. Amma natsuwa da yanayin mutum da kuma yanayin ibadarsa da neman kusancinsa zuwa ga Allah, wannan ke gwada maka a matsayin bawa a gurin Allah da tsoronsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana attaqwa hahunan, tsoron Allah a zuciya yake, ba fili yake ba, ballantana in gwada cewa ni ne mai tsoron Allah. Kuma ba wai an ce wane ya fi tsoron Allah ba, a'a, wanda ya fi wani a wurin Allah ko ya fi tsoron Allah, Allah ne ya san shi. Alamomi za su iya bayyana wane yana da tsoron Allah, haka yake, amma ƙila yana da kuma wani abu wanda kuma wani ba zai wannan abu ba. Amma dai Allah nuna ya duk duniya ba masu jin tsoronsa sai malamai. Haka Allah ya faɗa, wanda za mu zo insha Allah. Allah nuna ya duk duniyan nan ba wanda yake jin tsoronsa in ba malami ba. To shi yasa harkar malinta tana da wuya. Kar ka yadda ma farko ka fara jin kai malami ne. Daga ran da ka fara jin kai malami ne, akwai matsala. Kai ba malami ba ne. Ka ji a ranka ba malami ba ne, dan da gasken baka san komai ba, ka san dai abin da ka sani iya nan, tsaya haka. Kar kuma ka yadda mabiya ko mutane su zuga ka su kai ka su baro, kar ka yadda da wani. Shi yasa Bahaushe a ƙasar Hausa yake da al'ada mai kyau. Ala gafarta malam, su ce almajiri, malam ce almajiri. In dai ba malam ta wanda ban sani ba, Bahaushe baya amsa. Akwai malam ta wanda ban sani ba. Malam da Allah mana tambaya, ba za ka ce kai mana tambaya ba. In ka ce kai, ya gwada yaro ne. Amma sai ka ce assalamu alaikum malam, dan Allah mana tambaya. Ka ce da shi malam ba wai dan malami ne mai ilimi ba, malam ce ta girmama wannan. Domin ko jahili ne, tunda ka bashi, ba za ka ce kai jahili. Kuma domin kalma ce mafi muni. Idan muka tashi tafsirin nan, idan da ana cikin tafiya za a ce malam, kusan kowa sai ya waiga, saboda kalma ce mai kyau. Amma da za a ce jahili, ba wanda zai ansa, saboda mummunan kalma ce, ba wanda zai yadda ka yaba mai ita. Kuma idan ka je ma'aikata, kowace irin ma'aikata a kuma ko ina, wanda ya fi kowa ƙololuwa shine za ga shi ya fi kowa ilimi. Asfalar safili na wanda ya fi ƙarancin albashi za ga shine takardarsa ita ce ƙarama. Wannan haka yake. To haka tsoron Allah ko a aljanna, wanda suka fi tsoron Allah da kusanci da Allah, to su ne aljanna su tafi. Da haka matsayi ne babba bawa ya zanto yana jin tsoron Allah. Mu je suratul Nahl. Masu tsoron Allah, masu tsoron Allah suna sallama wa Allah komai. Idan aka ce da su wannan aya ce ta Alƙur'ani, yadda suke. Idan aka ce da su me Ubangijinku ya saukar, Sai su ce alkhairi, saboda Allah ya sifanta su da tsoron Allah. Mu dai jin ayar. Wakila.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا.
Yaya?
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Yaya?
ولدار الآخرة خير.
Kazo, kazo.
ولنعم دار المتقين.
Je ka, akwai wasu masu tsoron Allah a gaba.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون. كذلك يجزي الله المتقين.
A nan gurin sai da Allah ya ambaci tsoron Allah sau uku. Wakila lilladina taqaw madha anzala rabbukum qalu khaira. Za a ce da waɗanda suke masu tsoron Allah, kaga ba a ce da masu kaza, mai tsoron Allah shine wanda idan aka ce wannan Allah ne ya faɗa to zai yadda, Allah ne ya ce ayi ya sallama, ya yi imani zai bi. To su sun yadda Ubangiji ne ya saukar, kuma Allah ya yi tattalin aljanna ga masu tsoron Allah. Ya ce madalla da masu tsoron Allah da gidan da suke samu na aljanna masu tsoron Allah ne. A gaba kuma ya ce haka nan Allah yake sakawa masu tsoron Allah. Ashe dai wancan bayan da wancan ayar, masu tsoron Allah kaɗai suke samun aljanna. Ba wanda duk ayoyin da za a ga sun bayanin masu tsoron aljanna, za a ga masu tsoron Allah ne suke samu. A nan haka Allah ya faɗa saboda me? Saboda matsayi da daraja na tsoron Allah. Bawa ya zanto yana da tsoron Allah, yana bin dokokin Allah subhanahu wataala. A dai suratul Nahl, je ka kan izin wa qala Allah, cire aya wa qala Allah mabiyatta.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا.
Yanzu
أفغير الله تتقون.
Ashe idan an tashi a duniya da rayuwarka, duka abin da ake so tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ba wani Allah ba. Allah kaɗai subhanahu wata'ala shi ake jin tsoronsa, shi ake sallamawa gaba ɗaya. Afa ghayrallahi tattaquna, yanzu wani Allah kuke jin tsoro ba Allah ba? Zargi ne, taubiki ne, tambaya ce ta taubiki, gwalewa. Yanzu wani Allah zaka ji tsoro? Mafahumul muqatab, wa ake so ka ji tsoro? Allah. Allah subhanahu wata'ala shi kadai ake so ka ji tsoro a sha'aninka, a lamuranka yau da kullum. Mu je ƙarshen suratul Nahl. Eh.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Gaba ɗaya Allah ya ce inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Tarayya. Jiya mun karanta inna Allah yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu tsoron Allah. To yau kuma Allah ya ce inna Allah ma'al ladina taqaw, Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoronsa, wallazina hum muhsinun, su ne waɗanda suke kyautatawa. To a mafi yawan lokaci a ayoyin baya da wannan in mun kula za mu ga Allah yana gwama abu guda biyu. A can da ya ce wala ajrul akhiratu khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun, kafin ta ya ce wala nudhi'u ajral muhsinin. Nan kuma qalu aynaka la anta Yusufu, qala ana Yusufu hadha aki innahu qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi yasbir fa inna Allaha la yudhi'u. Kaga ga ihsani duka Allah ya hada, amma kuma kafin ihsanin ya ce innahu man yattaqi wa yasbir. Shine kullum abin da nake faɗa, Allah yana hada tsoron Allah, zaka same shi yana manne da abubuwa guda biyu. Haƙuri, sai da haƙuri tsoron Allah zai cika. Ihsani, muhsini. A haƙuri, lokacin da muka tashi daga tafsiri, daga nan zuwa kwanar asibiti, za ka iya ganin abin da kake sha'awa kana buƙata kala-kala. Irin wannan abin, tsoron Allah baka da kokon dala, amma tsoron Allah sai hana, sai ka haramta wa kanka abu. Kaga sai da kai haƙuri. Da ba kai haƙuri ba, Da sai dai ka sata ko a kama ka ko ka ɗauka ka biya a lahira. Amma tsoron Allah wanda ka haɗa shi da me? Haƙuri. Gauraya tsoron Allah da haƙuri shine ya bada wannan natijar. Ashe a haɗa Allah, a haɗa tsoron Allah da me? Da haƙuri. To menene ihsani kuma? Nan dukkaninmu ababen misali. Ihsani shine an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Dukkaninmu nan muna azumi. Idan wani ya tashi ana tafsirin nan, zai iya zagayawa, akwai gurin ruwa da yake bubbugowa yana zubowa, zai iya sha, zai iya shiga banɗaki, zai iya shiga ɓangaren makaranta, zai iya shiga masallacin mata, zai iya shiga gaban liman, zai guraren mafaka da yawa a nan. Ya je ya sha ruwa, ya jaddada alwala. In ya zo ka ɗauka alwala ya sake kuma ya sha ruwa. Ihsaninsa shine yayi aiki ya ƙi karya azumi saboda yana ganin Allah yana ganin sa. Ashe kenan akwai lokacin da muke tsintar kanmu muhsinai insha Allah. Ihsanin nan ne yasa ka ji tsoron Allah, ka zo alwala baka sha ruwa ba. Kaga abu ba ruwanka. To tsoron Allah sai ka haɗa shi da me? Abu uku. Haƙuri a wajen saɓan Allah, wato ka yi haƙuri kar ka saɓa Allah. Haƙuri wajen yi wa Allah ɗa'a. Ihsani, kyautatawa, shine misalin da muka bayar nan. Idan da wani ya cutar da kai, kai kakka ɗau aniyar sai ka rama, ka yafe mashi, ka kau da kai, ka ƙyale, shikenan. Shine abin da Annabi Yusuf ɗin yi, Allah ya mashi wancan. Mu tsallaka mu tafi Suratu Maryam. Ashe idan mutum ya ga wani abu a zatansa cutar da shi zai, ko zai musguna mashi, ko zai cutar da shi, ashe da dai Allah ake haɗa mutum.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Lokacin da Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa wajen Nana Maryamu da niyyar ya busa mata a ciki. Nana Maryamu mace ce, tana zaune a cikin masallaci tana ibada. Mahaifinta ne ya roƙi Allah ya ba wa matarsa ciki, ya ba su ɗa. In dai ya ba su ɗa, ko kuma mahaifinsa ne ke bauta, bauta Allah da kula da masallaci da sauransu, sai ya rasu. Matarsa, mahaifiyar Nana Maryam, ta ce, Allah, mahaifin abin da ke cikin nan mijina mai bauta ne, mai bautarka, mai kula da masallaci, aikinsa kula da masallaci, ba biyansa ake bauta Allah yake, yana kula da masallaci, tsaftarsa, shararsa, kula da komai. To Allah, ga ciki, idan na haifi abin da ke cikin cikin nan, to na sadaukar da shi, na ‘yantar da shi a masallaci, zai zauna kawai ya gaji babansa. Da kuma Allah mai hikima da yadda ya so da hikimomi da yawa. Da ta tashi sai ta haifi mace kuma. Ta ce, Rabbi inni wada'tuha unsa. Ta ce, Allah, ya kuma na ga na haifi mace? Ita zatanta namiji take so, saboda namiji ne ya dace da wancan. Ya na ga kuma na haifi mace? Sai Allah ya ce, a'a, wallahu a'lam bima wada. Ai Allah ya shine mafi sanin, ba shi ma ya halicci macen ba. To sai ta yi kuskure wajen rudewa, mai kwanta ce walaysa al-unsa kal zakar, sai ta ce walaysa zakaru kal unsa. Allah, namiji ai bai kamar mace ba, mai kwanta ce mace ai bace kamar namiji ba, aikin da za ta yi ba sai ta rude. Amma ne mata suna Maryam, ma'anar Maryam mai bauta, baiwa Allah. To ita wannan na Maryam tana karama waliya ce, tana da karamomi. Hatta mai kula da ita zai zo ya ce, anna laki haza?
Wannan abincin fa ai sai lokacin rani ya kamata, ya na gan shi yanzu ko sai damuna, ya na ga wannan fa? Tace huwa min indillah. Allah ko in ya tashi azabta mutum ba lissafi, ba kindiga, ba dan waye shi, kawai haka Allah zai azabta shi. To ita na Maryamu lokacin ta tasa ta girma, sai ta dan kauce daga gaban masallaci a yanayi na al'ada ta zo mata. Da al'ada ta zo mata a yanayin ta keɓe, yanayin da ba ta buƙatar wani ya ganta, ba ta buƙata. Kawai sai ta ga basharan sawiya, mutum mai cikakkiyar sura, mai daidaita. Me yasa Allah ya ce sawiya? Saboda za ta iya ganin arubukunu. Ka san shi arubukunu baya buƙatar mace. Arubukunu a cikin suratul Nuri Allah ya gaya mana akwai arubukunu. Eh? Ko akwai shi?
Ai, arubukunu ne ma ban
Arubukunu? Akwai arubukunu a cikin suratul Nuri. Shi arubukunu haka yake, ba shi da irba. Irba ita ce sha'awa. Irba mazakuta mai miƙewa wadda take da sha'awa. Irin wanda za a gan shi sololo, saɓalolo. Za a gan shi da ƴar ƙiba, ɗan luɓu-luɓu haka, saɓalolo haka dai. Ya ta dariya, irin wannan masu lalurar. To su ne Allah ya ce mace ba laifi in ta bayyana tsiraicinta. Eh?
Wala yadribna bi arjulihinna.
Liyu'lam, a'a, ai ka je gaba.
To, wa qul lil mu'minati.
To, ɗauko min ita daga farko.
وقل للمؤمنات
Zaka zo ka ji.
Na'am.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل.
Dama shi wannan ai shine kat. Mun ji uku. Mun ji huɗu. Mun ji biyar. Mun ji shida. Mun ji bakwai. Mun ji takwas. Mun ji tara. Mun ji 10. To ka ji su ko ka ji Ka mutum 12 ya halatta mace ta cire hijabi a gabansu. Waɗannan mutane 12 mace ta cire hijabi, dokin wuyanta ko gantsarwarta ta bayyana, wannan babu laifi a wajen mutum 12 nan. Sai ka lissafa ka ji in kana cikin su shikenan. In baka cikin su haramun ne ka ga mace babu hijabi. To awi tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijali sune ardukum, wanda shi kawai sololo yake. Zaka ga irin wannan halittar su ma keke mutum, amma al'aurarsa bata fi rabin dan yatsa ba. To wannan shi baya sha'awar komai. Shi yasa Allah ya ce wannan dan mace ta fito babu hijabi ta bai ai bai ba ma ruwansa da wani awi tifili ko yaro, dan mace ta bayyana yaro shi ina ruwansa. Mutum 12 nan ko 13, in sunanka ya fito to, in ko bai fito ba ai budurwa ta ce to a'a, ai yanzu ba magana budurwa ka, mu koma aya. Aya ta lissafo waɗanda ta ce ba matsala in ta sun ganta aka kai kana ciki. Bu'ulatihinna, mijinta wannan kat kenan number 1, kai mijinta ne. Aba'ihinna, ubanta ko uwarta, kai ubanta ne. Aw aba'i bu'ulatihinna, uban mijinta, kai uban mijinta ne. To waɗannan, to ba wannan muke bayani ba, muna bayani ne akan da Allah ya ce basharan sauyiya, dan a nuna maka wanda na Maryamu ta gani namiji ne mai iya buƙatar na mace a zahiri. Ita bata san mala'ika ba ne a zahirinsa, a surarsa. Shi yasa ya ce basharan sau, dan Qur'ani akwai fasaha. In ya ce bashar, to wannan tabi'i na gairu urbata zai iya shiga ciki.
Amma basharan sawiya, a gaggarjeje balagagge, to ma'ana zai iya buƙatar mace. Qalat, da Nana Maryamu ta gani sai ta ce, inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari da kariya daga sarki mai rahama daga kai. Illan tantahi, in baka hannu ba, in kunta taqiya, in dai kai mai tsoron Allah ne, ka nesace ni, ya ni mace in ganka a gabana. Ashe kenan tsoron Allah da shi ake tsoratar da mi da kowa. Shi yasa sai a ce wani ka ji tsoron Allah, wani ka yi kaza, wani ka ji tsoron Allah, wani ka yi kaza. Da tsoron Allah ake yi tsoratar da kowa, kuma da tsoron Allah ake wani ka ji tsoron Allah. To amma ba ana nufin ai amfani da kalma wajen wasa ba. Mutum yana wasa ana izgilanci ana itaqillaha, a'a, Allah ba a yi mishi wasa, ba abokin wasan ka ba ne. A ji tsoron Allah, tsoron Allah shikenan. Amma ba a zo a riƙa wasa da izgilanci ba. To Nana Maryamu ta nemi tsari Allah ya kare ta daga wannan mutum, in dai mai tsoron Allah ne to ya. Qala, sai ce inna ma ana.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Wannan abin da ya samu ƙara aya gaba dan ma'anar ta fito. Sai ya ce inna ma ana rasulu rabbiki liyahaba laki gulaman zakiya. A ni ba mutum ba ne, ba mutum ba ko? A ni ba mutum ba ne. Inna ma ana rasulu rabbiki, ni dan aike ne daga ubangijinki, Allah ne ya aiko ni, liyahaba laki gulaman zakiya, dan ya baki da mai cikakken hankali da ƙwaƙwalwa da nutsuwa, maɗaukakin ɗa. Ɗa kuma budurwa, anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni bashar. Ɗa kuma, to ni ya za in samu ɗa alhalin namiji bai taɓa shafata ba da aure? Walam aku bagiya, kuma ni ba mai neman maza bace ba, to ta ina zan samu ciki? Qala kadhalika, ya ce kin ga yadda kika ji ɗin nan, qala rabbuki, haka Allah ya ce, huwa alayya hayyun, a wajen Allah abu ne mai sauƙi ya baki ciki babu namiji. An gama ciki dai sai kin samu, haka Allah ya ce. Tsoron Allah mahaifinta da tsoron Allah mahaifiyarta Allah ya ba su ita, kuma hikimar Ubangiji da ya ba su mace sai ya kawo wata macen da ta haifi ɗa babu uba, wanda ta dalilin wannan ɗan mutane sai da suka rabu gida uku. Wasu da suka gana na Maryamu ta haifi ɗa ba uba suka ce kai ahu binullah, wannan ɗan Allah ne duk yadda aka yi, saboda a hankalinsu da tunaninsu ya za a mace ta haifi babu namiji. Wasu kuma suka ce a'a, au ilahu ma'ahu, ko kuma dai wannan shi ma wani Allah ne bayan wancan. Wasu kuma suka ce a'a, au salisu salasa, ko kuma dai Allah uku ne, Isa Allah, Allah Allah, Maryam Allah. Allah ya ce fawailun, azaba ta tabbata ga waɗanda suka yi wa Allah shirka. Allah ɗaya ne mai iko ne yayi haka. Annabi Adam ai shi ba ma uwa ba uba, shi gara Annabi Isa akwai uwa, to shi Annabi Adam ina uwar? Babu uwa ba uba, kuma shine ubanmu. Me yake gwada maka? Ikon Allah. Saboda abin da ake so shine tsoron Allah, to tsoron Allah ya ba su wannan. Allah ya nuna mana ga aljanna can, kaga da can muna gadar da ita ga bayan mu, amma da sharadi wa.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah ya ce tilkal jannatu allati, waccan aljanna ga ta can, nurisuha, muna gadar da ita ga bayan mu, za mu gadan muku ita ku shiga aljanna ba fita. Amma duk wanda kaga ya shiga aljanna, duk wanda ka gani aljanna, man kana taqiya, wanda ya zanto mai tsoron Allah ne. Ga aljanna can muna gadar da ita ga bayinmu, amma da sharadi masu tsoron Allah. Wanda baya tsoron Allah ba zai samu aljanna ba. Su waye za su samu aljanna? Bayin Allah masu tsoron Allah. To don haka kamar yadda na faɗa, ayoyin da suke fassara hudallil muttaqin ayoyi ne masu yawa. Har yanzu muna kan tafsirin hudallil muttaqin, wato su waye masu tsoron Allah. Muna bayanin duk, ka ɗau wannan surar za ga tsoron Allah, ka ɗau wannan surar za ga tsoron Allah. Gurare nawa Allah ya kawo da suka yi bayanin tsoronsa? Wannan maimaita yawan abun ke gwada maka girman abun, ba na wasa ba ne.
Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye Allah. Wannan tsoron Allah shi yake buƙata. Kamar yadda na faɗa, in nan muka sifanta da tsoron Allah, wannan tafsirin sai dai mu zo mu yi dan lada. To yanzu kar ka ce to yanzu ba dan lada ake ba, yanzu dan abubuwa da yawa, dan lada, dan mai koyi da abin da aka karantar da mu. To yanzu in muka zanto masu tsoron Allah fa, shikenan. In mun zanto masu tsoron Allah, kana tafiya mala'ika Jibril zai gaisa da kai, haka manzo Allah sai ya faɗa. Ai saboda rashin tsoron Allah ne yasa ake tafsirin. Saboda rashin tsoron Allah ne yasa, saboda in akwai tsoron Allah komai za a yi daidai. To rashin tsoron Allah ne yasa. Na'am.
Mai tambaya ya ce ya kasance bayan sun gama makaranta suna da ƙungiya ta tsofaffin ɗalibai da suke haɗa gudunmawar kuɗi kowane wata. To mafi akasarin ɗaliban Kiristoci ne. Amfanin da ake da kuɗin na wannan gudunmawar sai ya kasance ya ta'allaka ne idan an yi wa wani rasuwa a su can ɓangaren su. Ana ɗaukar gudunmawa a ba su su yi hidimar binne gawa. Wani lokacin kuma yakan iya kasancewa an yi amfani da shi a wajen bukukuwan Kirsimeti. Su a matsayinsu na musulmai, me hukuncin wannan gudunmawar da suke bayarwa?
Tunda an yi ta'awanu alal birri wa taqwa kuma ta'awanu alal ismi wal udwan. Ko? A ɗalibai suna da wata alfarma da wata ƙauna a junansu. Duk wanda kuka yi firamare tare, insha Allah za ga ko kai ka wa ka zama ba zai ji tsoron zuwa gurinka ba, sai dai in kai mai wulaƙanci to shine zai taka birki. Amma kaga wanda kuka yi aji ɗaya akwai alfarma. Kuma ballantana kun yi firamare tare, ku yi junior secondary tare, ku yi senior secondary tare, akwai wata ƙauna da ƴan uwantaka da take a tsakaninku. Ƴan uwantaka za ka gani ka yarda da mutum saboda tare kuka yi makaranta, wani tare kuka yi NCE, wani tare kuka yi digiri, wani diploma kuka yi tare, wani tare kuka yi makaranta allo tun kuna yara, wani kun haɗu da shi a tsangaya kaza, wani duk wanda ilimi ko makaranta ta haɗa ku, to za ka ga yadda yake da yadda suke da ƙaunar juna. Kuma wannan al'ada ce ta ɗalibai wajen haɗa kuɗaɗe wajen taimakon juna. Suna da wannan haɗa kuɗaɗe da taimakon juna. To don haka lokacin da ya zanto akwai musulmai akwai kuma duna zalika, kuma ana haɗa kuɗi, haɗa kuɗaɗe don taimakon juna abu ne mai kyau. Idan aka haɗa kuɗi don a taimaki musulmi, wannan yayi kyau. Musulmi zai iya taimakon wanda ba musulmi ba? Eh, zai iya taimakonsa. To amma inda matsalar take a nan guri biyu ne. Al'adar binne gawar, kai mamaje da sauƙi wannan. Magana Christmas wannan shine. To don haka yanzu ya za a yi? Idan ba dole ba ne ba, idan ba dole ba ne ba, to kuma ba yadda za a iya zama dole. To musulmai su fita, su waɗanda ba musulmi ba a ba su, su musulmai su fita. Hikimar da za su kawo shine su kawo magana mai kyau wajen cewa yanzu lokaci yayi, ko su dai san yadda za su yi da magana cewa yanzu lokaci yayi, ya kamata kaza kaza kaza. Amma wannan ba yana nufin ba za a taimaka ba. Duk lokacin da taimako ya taso ko buƙatar taimako ta taso, za a iya taimakawa ne ko za a iya haɗa mai gudunmawa. Yanzu kuma idan zai kaga dai Christmas, wannan za a ce Christmas ne, taimakawa kuma saɓon Allah saɓon Allah ne. Shi kuma kowa ya san a wannan bikin da ya tsaya iyayen bikin asalinsa dan me ake yin sa. To kaga manufa, innamal a'malu kuma binniyat ko binniyya. Sannan yadda suke binne gawawwaki, wannan ma da sauƙi sauƙi akan dai wancan. Da haka ni dai bana ba da amsar mutum ya ci gaba da ba da gudunmawa a yi akan abin da yake saɓan Allah, wato abin da zai shafi wancan binne gawawwakin ko kuma Christmas, domin a cikin Christmas ɗin za a iya sau giya, Za a iya cin mushe? Ba dole ba ne, za a iya bashi a haka. Ai baka san waye ba. Kanka haɗa bashi a haka. Wanda zai wa Allah ɗin ba yi ba. To kaga giya dai ka gani ga shi kaza. Sannan shi kansa tunda an ce binne gawa biki ne, to kaga shi ma akwai wasu abubuwan da suke na abubuwan da yake shirkoki za su shigo ciki, sabon Allah zai shigo. Me yafi a yi haƙuri ɗin? Wato shi ɗan adam ana so ya zama wayayye ta fuska guda uku. Ya zama wayayye ta fuskar mu'amalarsa da ɗan adam. Idan ina mu'amala da ku, in zama wayayye da ƴan uwana mutane nake, kan zama ƙidahumi ko in zama bagidaje. Sannan ya zama wayayye wajen aƙidarsa, ba zai koya aƙida ba. Idan ka ɓoye, to shi wani ai bai ɓoye tashi ba. Ni aƙidata shine kaza, shikenan. Kai kuma aƙidarka kaza, wannan shikenan. In har ni ban iya hana ka aƙidarka ba, kai dan me zaka hantawa? Ka zama waye wajen bayyana aƙidarka. Menene a ciki? Na uku, waye wajen bayyana addini. Kar ka zama mai tsoro ko wani abu. Shi fa saba Allah fa yake ba. Kuma bai ji tsoron ka ba kuma yayi kayansa. Kai abin da ake so ka sifantu da kyawawan ɗabi'u masu kyau da mu'amala da in ya gani ya ce ga kaza, ba wanda zai takura ma. Wani ya yi min tambaya kan wani abu, nace ba haka wani ya kawo tambaya ya takure. Nace ƙanina ya yi masters a India, ya zo ya tafi Germany, ana yin wani abu da suke yi na taro ne, kowa zai zo da giya, ƙatuwar kwalba da shauransu. Da ya tashi shi sai ya je da lemansa, aka yi ta mai dariya, suka yi ta mai dariya, ya ce ni addini bai yadda in sha wannan ba. Ƙarshe wata ce kuma kaga ba musulma ba a Germany, malamarsa ce ma, ta ce to shikenan, nawa ya biya, fan nawa ya kashe a wannan abubuwan duk da aka yi. Kamar ɗalibai ne suka zo suka yi taro, a taron da suka yi shine kowa zai zo da abinci ko kuma a gurin za aka kawo abinci. Kuma dai ka san kana tsallaken, in a Najeriya ne da ka tsallake Abuja, ita ma cikin Abuja akwai a cakuɗe, amma dai da ka je Lakwaja zuwa gaba, to ka kiyaye cin abincin da nama. Ni na gaya ma wannan sirrin, kai taka tsantsan. To haka kuma da ka bar Najeriya, gara ma Nijar, amma ka je Ghana ka gani, in dai ba ɓangaren can ba, haka Ghana, haka Uganda, haka dai wasu guraren da na gani. Kaga in za ka ci abu, ka kiyayi nama. To su kuma mafi yawa abin da za su ci akwai naman alade ko kitsansa. Saboda haka da ya tashi sai ya sayo shinkafarsa, ya sayo duk kayayyakin komi da komi, ya dafa kayansa ya tafi da shi, abincinsa na gargajiya nashi ya tafi da shi, ya je sai lemo. Suka ta mai dariya, ya ce ni addini na bai yarda in wannan abu ba, ku kuma addinin ku ya ba ku dama, ba a zauna lafiya ba. Suka yi ta jin daɗin mu'amala da zamantakewa da shi. Lokacin da zai baro can, akwai wadda wata malama ta da mu'amala ta ce kai addinin ku kaza kaza, amma me yasa wasu addinin ku kaza kaza? To ka zama waye wajen addinin ka ko a ina kake, kai wakilin addinin ka ne. Da yake kai wakilin aqidar ka ce, bi kenan. Kai wayayye ne, ni Bahaushe ne, wa'innan kayan namu na Hausawa su ne suka fi mu komi daɗi, su zan yi kuma ko ina naje su zan sa. Shine kai. Yanzu zaka tafi ka je London ka sa suit ka gani, saboda al'adar su ce ba ka burge su ba, amma sa dogo riga da hularka lafiya lau. Ka riƙe al'adarka. Wannan dai al'ada ta sutura ba abu ne mai sabon Allah ba, mai kyau ne. To da al'adarka da aqidarka da addini ka kiyaye su, shikenan kowa zai zauna da kai lafiya lau. A abin da yasa addini na ba kuma cewa kai ko arna ne, ai to ai kaji ko matsala. Kai yanzu ka fara lalata magana, kanka ce to ai ko matsala ko arna ne. A'a, abin da yasa kaga ko arna ne, mushrikai ne, ayya, ko kuma shirka kuke yi, dan me? Saboda ku mushrikai ne za ku, a'a, ku fito da dabara in zaka zauna da mutum. Malamai sun ce alhaqa'iqu murrun fasta'iruha bi kifatul bayan. Gaskiya tana da ɗaci, in zaka faɗe ta yi mata capsule, aro mata kyawawan bayani wajen shigar da saƙon, sai ka gaya wa mutum ma bai gane ka faɗi wani abu. Amma ka ce ni kai arne ne, ko kuma kai dan bid'a ne mushriki, a to ya za ya fahimci ka?
Ka tashe shi daga aiki. Wani abin da kake yi wannan musulunci baya so. Tunda dai ba gidanku aka hana ba, in ka ce musulunci baya so, ai ya san waye hana. Amma in ka ce kai mushriki ne, to kuma so kake dawo daidai, to ka ce da mushriki, kai ma ka faɗa mai. Kuma shirkar da yake ba a so kai, maimakon ka cire ta ka danganta mai kai ba, sai ka ce wannan abin da kake yi laifi ne, shari'a ta hana. To ka ko zai ji daɗi. Amma to kai mushriki ma, Allah mun tuba, to ka gani ka nuna shi ɗan wuta ne, kai ɗan aljanna. To daga nan ya za ya fahimce ka? Ba zai fahimce ka ba. Dan haka in zaka mu'amala da wanda ba musulmi ba, ka iya mu'amala, ka iya bayani, ka iya isar da sako wajen yadda zai fahimce ka. An gane da kyau? To wannan shine. Dan haka dai ni bana goyon bayan a ba da kuɗi dan ai abin da ya zanto saban Allah, ko da kuwa ba ma a kiristancin ba, ko da a musulunci, a ce wani zai aure, za a ɗauko su wani kaza, za a ɗauko DJ kaza, ka ba shi gudunmawa, ai wannan abin saban Allah ne. Kaga ba ma sai musulmi ba, ma sai arnan ba, ba ma sai kiristocin ba. Gara ka bari sai an gama taro an yi komi, wani ba kawo gudunmawa ka ba, wani zaka ji ni kaka damu, sai ka tabbatar in ka bashi kuɗin amfani zai da su a gida, sai ka kai mai. Ba shi kenan. Amma dai bana ba da gudunmawar wannan, amma dai a tambayi malamai. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.